A yayin da Ɗan Bello yake ci gaba da tona asirin bara gurbin 'yan siyasa, al'ummar gari suna ta yabonsa, suna yi masa addu'ar fatan alheri da fatan Allah ya kare shi. A gefe ɗaya kuma sai aka ga wasu matasa su kuma sun fito suna caccakar Ɗan Bello, har wasu suna ce masa daƙiƙi, wasu suna ce masa jahili. Duk da dai a gurin mutane suna yi musu kallon cewa ko dai yaran 'yan siyasa ne ko kuma waɗanda ba su fahimci yaya rayuwar Najeriya take ba, kuma ba su fahimci me matashi ya kamata ya na ba da gudunmawa ba. Ga wani matashi da ya fito yana bidiyo bilhaƙi ya haƙiƙance yadda yake sukar Ɗan Bello.
Faɗa muku ta inda za ku san wannan gayan daƙiƙi ne na ajin ƙarshe, daƙiƙi ne lamba ɗaya, bai ma san me yake yi ba. Na rantse da Allah daƙiƙi ne. To ai in ba daƙiƙi ba, ka gama karatu, ka gama ƙololuwar karatu, ka je kana koya wa yara 'yan firamare a China, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Ai in karatun gaskiya kai, mu ji ka wani babban injiniya ko wani professor ko wani waye-waye, ka zo kana wannan. Amma daƙiƙanci, ka je China kana koyar da yara ƙanana, albashin ka baya isar ka. Na rantse da Allah, duk duniya ba daƙiƙin da zai yadda a ce wai Hilton, Hilton, wai Murtala ne wai ya je ya sai Hilton a Saudiya. Kai, mun fa je Saudiya nan, mun san Hilton ɗin nan. Mun fa je Saudiya, duk wanda ya je Saudiya ya san ma me ake kira da Hilton. Amma daƙiƙin banza, shi mai Hilton ɗin ne talauci ya ishe shi, ɗaya kenan. A'a, mai Hilton ɗin ne kare arziki ta same shi, kuma shi mai Hilton ɗin ne ya rasa duk duniya, duk ƙasashen duniya masu arziki a Najeriya, ya rasa duk mai wanda zai siya, ya rasa manyan 'yan siyasar Najeriya, sai ya dawo wanda ya riƙe kwamishina, Jos kwamishina, shine zai je ya sai Hilton. To tun anan ya kamata in kana da hankali ka gane wannan ɗan Bellon a daƙiƙai ma nan ajin ƙarshe ne wallahi, da shi da wayanda suke bashi kwangilar. To na rantse da Allah, Murtala da su Ganduje sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin masu baka kwangila. Kana China, ana zuwa nan suna kawo mana kayan banza da na wofi, suna siyar mana, kai suna biyan ka albashi, ba za ka iya zuwa ka zage su ba. Sai Najeriya da suke zuwa suke amfana da mu, suke biyan ka, su ne abokanan zagi. Kamata ya ka ce a daina siyan kayan China a Najeriya, tunda mara kyau ne. In kai haka shine mu zaka burge mu, san kana kishin Najeriya. A ringa zuwa ƙasashen da suke yin kaya masu kyau, su Japan, India da sauransu, da su Dubai da sauransu, suna yin kayayyaki masu kyau, kuma ba macuta bane irin 'yan
Bayan bidiyon da wannan matashi ya caccaki Ɗan Bello, ba iya shi kaɗai ba, akwai wani matashin inda shi kuma ya zo ya yi martani akan kwangilar titi wanda gwamnatin tarayya ta ayyana za a yi, wanda zai ja biliyan 13 zuwa tiriliyan 13 zuwa tiriliyan 15, inda yake cewa shin shi Ɗan Bello bai san yadda aikin gwamnati yake ba, kuma ba tiriliyan 13 za a fitar lokaci ɗaya ba, za a fitar da tiriliyan 1 ne, kuma har wasu shekaru za a yi ana aikin, ba wai duka a wannan bajet ɗin shekarar za a fitar da kuɗin ba.
Wannan ɗan Bellon, zo nan, zo bari in koya maka cewa Najeriya ba kowa bane jahili, ba kuma kowa bane bai san me yake ba. Kawai shikenan ka wani ɗauki maganar jahilci, kana so ka zo ka dinga wani raina wa mutane. To bari mu zo mu gaya maka kar idan za a yi magana ta magana gina ƙasa, a tsaya a yi magana ta gina ƙasa. In kuma magana ta shiri ta kawo mana, kar ka kawo mana wani magana na abubuwan da baka fahimta ba kuma da baka san yadda suke ba, ka zo ka dinga gaya wa mutane ƙarya. Bari in baka misali. Shekara 2010, Goodluck Jonathan ya ba da kwangilar gina wani yanki a nan cikin garin Abuja nan, wanda shine na farko da aka bawa 'yan Najeriya, kuma mu 16 mu kaɗai aka ɗauki aiki a wannan wurin. Biliyan 24 aka ba da wannan aikin a lokacin. Yawancin mutane in na fita in je ina magana da su a waje, sai su nuna cewa ai biliyan 24 nan kamar gaba ɗayanta aka ɗauka aka dankala aka sa a cikin aljihun ɗan kwangilan. Ni kuma na san a lokacin shekara 2 ko 3 ma da fara aikin ma, gaba ɗaya certificate, wato abin da ake yi a nuna cewa ka yi aiki kafin a biya ka, duka duka ba mu karɓi ya wuce biliyan 3 zuwa 4 ba, har ma da wato abin da ake kira mobilization, tsokacin da ake baka bayan ka kawo takardun banki, dan kuɗin da za a dan baka ka je wato ka buɗe, ka shara da sauransu, ka fara aiki duka.
In aka haɗa da kuɗin aikin da aka yi a lokacin, duka bai wuce biliyan 1, amma 'yan Najeriya
Su suka saka nake irin wannan bidiyoyin. In kuma ana tunanin wani ɗan siyasa ne yanzu, fi sabilillahi, waye ba a taɓa ba a cikin 'yan siyasa? Kuma waye yake tunanin zai iya bani kuɗi? In abin duniya zai iya saka ni in daina wannan abin ko in zaɓi wani ɓangare? A ina ganin ni alhamdulillah abin da nake samu ya fi ƙarfin wani ya ce wai zai rinjaye ni da kuɗi. To shine dai.
Wai ni kaɗai ne na gano cewa masu suna Bello sun gagari Najeriya ne? Na farko ga ɗan Bello, ga Bello Yabo, ga kuma Bello Turji.
A ko'ina ka zaga a social media ba abin da kake gani sai labarin Ɗan Bello. Amma duk da haka dai matasa suna bayan Ɗan Bello fiye da wayanda suka fito suna sukarsa. Ko da Ɗan Bello ya yi bidiyo na barkwanci, za ga akwai ilimi ko saƙo da yake isarwa a ciki. Inda da aka wata tattaunawa da shi yake cewa da yawa idan da an ce 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyinsa, ai shi ba ɓangaren da bai taɓa ba. Kuma ga saƙonsa da yake son mutane su kasance a kai.
我叫王北路，我来自美国，我现在是外教，在21世纪国际学校教学生，我是一年级班主任。
Me kace?
Cewa kukan gabatar da kaina, na ce ni suna na Bello, ni malamin makaranta ne, kuma ina koyarwa a wacce makaranta kaza da kaza, kuma ina koyar da 'yan aji ɗaya. Ni abin ka san ya za a ce ne, inji yana da ɓangarori iri-iri. Akwai noti, akwai kafireto, akwai waya, akwai ba zan iya zama kafireto in zama noti in zama tanki sannan in zama wannan ba. Dukkanmu ne za mu haɗu. Ni in ɓangare na na ƙara hasko lamarin in fito da shi, kai kuma me za ka yi, shi wancan me zai, waɗancan me za su yi, sai mun taru tukunna mun haɗe, to shine za mu kawo canji. Mutum ɗaya ba zai iya yi ba. Wasu za ka ga sun ce, a to yanzu kana ta fito da matsaloli, ba za kuma ka nuna yadda za a warware ba. To in na nuna maka yadda za a warware kuma ni zan zo in warware maka ba na nuna maka da za
A da a matasa na arewacin Najeriya, Ja'afar Ja'afar ne ya fara ɗauko irin wannan aiki, inda suka fafata da tsohuwar gwamnatin Ganduje. Daga baya kuma bayan ya koma London da zama, duk da dai ci gaba da karatu ya je yi, wasu kuma suna ganin gudun hijira saboda rigimarsa da tsohon gwamna Ganduje. Sai ya zamana suna yin fashin baƙi tare da Bulama Bukarti, to yanzu gashi sun zama su uku tare da Ɗan Bello. Bayan Bulama Bukarti da Ja'afar Ja'afar da Ɗan Bello, akwai matasan 'yan jarida da lauyoyi da suke son bayar da gudunmawa. Kawai dai wani ya fi wani baki, wani kuma yana ganin abu abin a sannu a sannu. Abba Hikima yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya fito da abu fili domin al'umma su sani. Haka shi ma ɗan jaridar gidan Freedom wato Nasiru Salisu Zango shi ma yana taka rawar gani wajen fito da abubuwa waɗanda aka yi ba daidai ba.